Kallon mu a wannan tasha mai albarka, mune muku barka da wannan lokaci. Kamar kullum, shirin nan ne mai tarin farin jini zai sake zuwar muku a wannan tasha a halin yanzu, wato shirin Mu Koyi Sana'a Don Gobe. Wannan shiri har kullum yana jawo hankalin mata da matasa, manya da yara, 'yan fansho da kuma ma'aikata, domin a dogara da kai. Kar ka tsaya ka damu da aikin gwamnati. Aikin gwamnati ba zai taɓa zame maka mafita ba. Wato ya zamto kana yin wani abu wanda kake sarrafawa, wannan shine abin da yake tabbatacce, ba wancan aikin ba. Domin a yau ɗin nan in aka ce an kore ka daga aiki, baka iya wani abu wanda za ka iya sarrafawa ba. Ko da an baka kuɗin fansho ɗinka, to fa in ba sa'a ba kuɗin za su iya lalacewa a banza idan baka san yadda za ka sarrafa su ba. Yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa ya zamto akwai wani abu da ka iya a rayuwarka wanda za ka iya sarrafawa domin taimakon kanka da iyalanka. Ko ba komai, wannan zai taimaka wa rayuwarka da rayuwar bayanka, wato ina nufin iyalanka. Har yanzu dai muna nan a cikin sabulu, za mu ƙara ɗorawa da wani sabulun kuma na daban, wato sabulun tumatiri. Sabulun tumatiri, mutane sun ɗauka cewa tumatir iyakaci kawai a yi girki da shi, a yi miya da shi, ba haka ba ne. Tumatir yana da matuƙar tasiri a fatar jikin ɗan adam. Bari ma ɗan ba ku wani ɗan bonus. Bonus ɗin shine, da a ce fuskarka tana da wasu dabbara-dabbara ko kuma wasu ƙananan ƙuraje da suke fito maka a cikin fuska suna yi maka dabbara-dabbara, to ka samu tumatir kai slicing ɗin shi, ko kuma ‘yar uwa ki slicing ɗin wannan tumatir ɗin, ki yanka shi yirin-yirin, ki mammanna a jikin fuskarki ko ina, ki bar shi bayan minti 30 ki cire ki wanke, ki haka na sati ɗaya, za ki sha mamaki yadda fuskarki za ta koma. To ina kuma a ce an yi sabulu da shi, za a wanke dukkan jiki gaba ɗaya. Saboda haka sabulun tumatir yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar tasiri a fatar jikin ɗan adam. Yaya ake haɗa wannan tumatir? Shi ma haɗi ne mai sauƙi. Abin da kake buƙata shine a wannan haɗin tumatir. Shi ma kamar yadda na faɗa, haɗin tumatirin kamar yadda muka yi haɗi ne irin na karas, shi ma ta iya yiwuwa in zo muku da shi samfuri daban-daban kamar kashi uku ko kashi huɗu. Yanzu zan sake yin shi ne kamar yadda muka yi wancan na karas. Bayan ka samu caustic soda ɗinka kilo 1, ka sami man kwakwarka roba 6. Idan ka samu man kwakwarka roba 6, wato mai 75 cl guda 6, za ka ɗauko caustic soda ɗin nan ka jiƙa ta da ruwa cikin roba mai 75 cl guda 4. Bayan ka jiƙa, za ka bar shi ya kwana. Bayan ya kwana, sai ka ɗauko tukunya, sai ka juya wannan roba 6 na man kwakwa a cikin wannan tukunya, sai ka ɗora akan murhu. Na faɗa cewar ba a ɗorawa akan murhu na itace ko na kara, ana ɗorawa ne akan gas ko kuma charcoal, wato murhu na gawayi. Bayan wannan itacen ko bayan wannan man naka ya yi zafi sosai, sai ka ɗauko wannan ruwan chemical da ka jiƙa ya kwana, sai ka ɗauko shi ka ajiye a kusa. A daidai lokacin dama ka riga ka yi slicing ɗin tumatir ɗinki, wato kin goge ko kuma kin markaɗa tumatirin. Za a iya markaɗa shi. Bayan an markaɗa shi ko kuma an yayyanka shi siri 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 haka ƙanana ƙanana. Bayan an yanka, to lokacin da aka ɗauko wannan chemical, bayan mai yayi zafi, sai a riƙa zuba wannan chemical a cikin tukunyar, ana motsawa da sauri da sauri, ana tuƙawa har a gama zuba wannan ruwan chemical. Ci gaba da tuƙawa, za ki ga yayi kauri kamar kin yi tuwo. Ci gaba da tuƙawa, zai koma ya washar washar kamar kin yi dambu, ko kuma in ce biski, wato burabisko. Bayan ya kai wannan matsayin, sai a ɗauko ruwan banza, wato ruwa kofi 1 wanda babu sirkin komai a tare da shi. A tuna fa cewa ruwa mai daɗi ba mai zartsi ba. Idan aka ɗauko ruwa mai ɗanɗanon kanwa-kanwa, to sabulinki ko sabulinka ba zai taɓa yin kumfa ba. Kun ga idan kai sabulu mara kumfa, ka kori dukkan wanda ya saya a gurinka, don gobe ba zai dawo ba. To bayan ka ɗauko a ruwan banza ka zuba kofi 1 a ciki, ci gaba da tukawa, za ka ga ya koma kamar ya an yi talge, wato talgen tuwo, ya koma lakab lakab, wato ya ɗan fi kunu kauri kaɗan. Bayan ya kai wannan matsayin, sai a ɗauko wancan markaɗaɗɗen tumatir ko kuma slicing ɗin tumatir a zuba a ciki a tuƙa. Kamar yadda na faɗa, zafin wuta da zafin chemical zai sa ya narke gaba ɗaya, zai haɗe ya zama abu ɗaya. Bayan ya zama abu ɗaya, sai a ɗauko turare a zuba, sannan a ɗauko silicate. Wato shi silicate wani ruwa ne mai kauri mai kama da sitati.
Sai a zuba a ciki. Bayan an zuba a ciki, sai a tuƙa shi da kyau. In aka tuƙa aka tabbatar ya haɗe, abin da za a yi yanzu a sauke tukunyar a ƙasa, a zuba a cikin kwantena, wato mazubi, robobin da aka tanada domin wannan sabulu ya fito a ciki. Kana zubawa, bashi zuwa wani lokaci, ba kuma rufewa za a yi ba. Idan aka zuba, za a bar shi a buɗe ne. Ana nan za a ga ya daskare ya zama sabulu, amma ba mai tauri sosai ba. Yana gama daskarewa, yanzu sai a rurrufe shi, sai a ɗauko sticker ta wanda aka rubuta tomato soap, sai a mammanna a jiki. Yanzu an yi sabulu na tumatiri. Amma fa a lura, idan ana son a taya ɓera ɓari a wannan sabulun, dama shi sabulun tumatir ai yana gyara fata ne, yana sa fata ta laushi, yana kawar da dukkan ƙananan cututtuka na bayan fata, sannan yana sa fata ta haske. To idan ana son a taya ɓera ɓari a cikin wannan sabulu, za a iya ɗauko ɗaya daga cikin sinadaran nan da na faɗa a can baya lokacin da muka yi medicated and lightening soap, wato kojic acid ko hydroquinone ko ascorbic ko snow white ko bleaching powder. Za a iya ɗauko cikin waɗannan hodojin ko kuma ruwayen da suke sanya fata haske, a ɗebi cokali biyu ko uku a zuba a ciki, a cikin wannan haɗin, a tuƙa shi da kyau. Bayan an tuƙa, sai a kwashe a zuba a cikin robobi. Yanzu an taya ɓera ɓari. Wannan sabulun zai sanya hasken fata sosai, fata za ta yi kiliya, fata za ta yi kyau. Idan kuma kana so ko kina so ki ƙara mai inganci, za ki iya haɗawa da lanolin, wani sinadari ne da shi ma na yi magana shi a baya. Shi ruwa ne, za a iya sa 100 ml a ciki, shi ma a tuka. Idan aka haɗa da lanolin, yanzu wannan sabulun zai zama ga laushin fata, ga hasken fata, ga maganin dukkan wasu cututtuka da ke bayan fata. Fatar ki za ta yi haske, za ta yi kyalli, za ta yi laushi. Saboda haka duk wanda ya zo ya sai wannan sabulun, gobe ma sai ya dawo, kuma sai an tallata miki a ko ina ne. Wannan shine yadda ake haɗa sabulu na tumatiri, wato tomato soap. Har kullum a yi abin da idan aka yi za a amfana da shi. Kar ka yi abin da idan wanda ya saya ba zai amfana da wannan abin ba. Don haka mu yi abin da ya dace, za mu ga abin da ya dace a duk lokacin da ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.